Dalili guda uku da Obasanjo baya son Atiku ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Gidan jaridun Premium Times ta ruwaito cewa Obasanjo ya ce ba zai goyi bayan Atiku Abubakar ba, zai goyi bayan tiketin Obi a Kwankwaso 2027. Zan gaya muku dalili guda uku da Obasanjo baya son Atiku ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Na farko shine Obasanjo baya son arewacin Najeriya. Baya son arewacin Najeriya, baya son ɗan arewacin Najeriya ya mulki. Shi yanzu target ɗin shi shine ya za a yi kudancin Najeriya su maintaining ɗin mulki ya zama yana hannunsu. Dalilin shine ba wai Obi yake so ba, yana son Tinubu ne ya ci gaba da mulki. Yana son yarensa Bayarabe ya ci gaba da mulki. Shi ya sani, idan ka tambaye sa, ya san cewa idan aka tsaida Obi a matsayin shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa, Kwankwaso mataimaki, ya san kafin ƙarfe 12 Bola Tinubu zai kada su, saboda musulman arewacin Najeriya 98% za su zaɓi jam'iyyar APC ne, ba za su zaɓi jam'iyyar ADC ba. Saboda siyasa calculation ne. Idan baka iya calculation ba, sai a kada kai. Me ya faru 2027 election? Abin da ya faru 2027 election shine APC da suka zo za su tsaida ɗan takara, sun zo za su tsaida Christian daga arewacin Najeriya. Strategy team nasu, wato team nasu masu ƙoƙarin yadda za su yi winning zaɓe, masu dabarun winning zaɓe irin su El-Rufai, suka ce musu idan kuka tsaida musulmi daga kudu, kuka tsaida Christian daga arewacin Najeriya, to za mu faɗi kafin ƙarfe 12. Idan muna so mu yi winning zaɓe, mu ɗau musulmi Bola Ahmed Tinubu, mu ɗau musulmi daga arewacin Najeriya, sai mu yi campaign na Muslim Muslim ticket. Musulmai 95% na musulmai za su zaɓi jam'iyyar nan, kuma haka zai kai mu ga nasara. Su kuma jam'iyyar PDP da Labour Party za su raba ƙuri'ansu. Abin da ya faru, suka yi winning zaɓe. Siyasa dabara ne, in baka da dabara sai a kada kai. El-Rufai har ya ba su misali, ya ce abin da ya faru, mutanen Southern Kaduna ba su yi ni ba, sun nuna ba sa yi na, sai na tsaida musulmi da musulmi. Ba wai na tsaida musulmi a Kaduna kawai saboda in winning zaɓe ne, saboda in ci zaɓe ne, kuma na yi nasara. Tunda na yi winning a Kaduna, a Najeriya ma in an gwada za a yi nasara. Dalilin da ya sa APC suka yi winning zaɓe. So ka gani, idan an tsaida Obi, mutanen arewacin Najeriya, 98% na mutanen arewacin Najeriya ba su zaɓe shi ba. Wanda za su zaɓe shi ne Christian daga North. Idan Christian suka zaɓe shi daga North, in an haɗa ba za su yi nasara ba. Bola Tinubu zai samu ƙuri'an da bai taɓa samu ba. Wannan na farko kenan. Shi Obasanjo yana son yarensa Bayarabe ya ci gaba da mulki. Shi yasa yake tsaida Obi Kwankwaso, yana son yarensa ya ci gaba da mulki. Ya san cewa wannan ticket ɗin ba inda zai je. Obi ya samu miliyan 6.100,000, Kwankwaso ya samu miliyan 1.400,000. Idan ka tsaida su, zaɓen zai koma zaɓen addini ne. In ya koma zaɓen addini kuma, musulmai sun fi yawa, musulmai sun kai 70% to 65% a Najeriya, za su zaɓi jam'iyyar APC kuma za su yi nasara. Kun ga an yi aikin banza kenan. Kun ga manufan shi na farko. Manufa na biyu shine Bola Tinubu baya son Atiku. Dalilin da yasa Bola Tinubu baya son Atiku shine Atiku shine ya opposing ɗin takaransa, ya so ya yi takara third term, wato ya zama shugaban ƙasar Najeriya na uku. Ya yi mulki na farko, na biyu, ya so ya zama na uku. Har ya yi bribing ɗin 'yan majalisun tarayya, ya yi upper chamber, 'yan majalisun tarayya, wato 'yan majalisun tarayya da dokoki, ya ba su cin hanci da rashawa, sun yadda cewa ya yi third term, amma Atiku Abubakar da gwamnonin arewacin Najeriya suka ce ba su yadda ya yi mulki third term ba, sai dai ya sauka, ba za su goyi bayan shi ba. To wannan abun yana yi wa Obasanjo zafin cewa Atiku shi ya jagoranci hana shi mulki ya zama shugaban ƙasa na uku a Najeriya. To wannan abun ko yana zuciyarsa, kuma kullum yana so ya ramako, yana so ya rama abin da Atiku ya masa. Kullum yana so ya rama. Dalilin da ya sa na gaya muku haka, 2023 election, lokacin da Atiku ya ci primary election, shi ya gaya Obi ya fita daga jam'iyyar PDP ya je Labour Party. Dalilin ba wani abu ba ne, a'a, dalilin kawai saboda Obi ya raba ƙuri'a, saboda kar Atiku ya ci zaɓe, because zone ɗin Atiku shine South South da South East, duk suna jam'iyyar PDP ne. Amma idan Obi ya sauka, to Obi zai kwashe vote ɗin South South da South East da kuma some North Central. Kun ga Atiku ba zai win zaɓe ba.
Kun ga maƙarƙashiyar da Obasanjo ya shirya 2023 aka faɗi zaɓe. To, 2027 ma abin da yake so yi kenan. Shi 2027 abin da yake so yi, sai dai ko Obi, har yanzu Obi, he is not convinced cewa idan sun haɗu da Kwankwaso za su yi winning zaɓe. Ya san cewa idan ya zama mataimakin Atiku Abubakar, hanya mafi sauƙi da za su yi winning zaɓe. Sun gwada sun gani, ba na farko ba, zaɓen 2019 an gwada an gani. Sun da Atiku Obi sun kara da Buhari, su ne ma suka yi winning zaɓe, an murɗe zaɓen ne. Atiku ya samu ƙuri'a 14,500,000. Buhari ya samu 15,700,000 ko dubu, bambancin su bai wuce miliyan 1 ba, ko 800,000 ko 900,000, bambancin vote ɗin Buhari da Atiku. Ko kuma Atiku ya yi takara da Obi ne. So kun gani, suna da chance na winning zaɓe a 2027. To, shi kuma Obasanjo ya san cewa Atiku Obi za su yi nasara a 2027. Shi kuma baya son Atiku ya zama president. Shi dai abokin gabansa number one shine Atiku. Atiku kar ya zama president. Wannan na biyu kenan. Na uku shine Obasanjo baya son arewacin Najeriya. Obasanjo lokacin da ya hau mulki, wanda ya fara saukewa shine ya sauke kanal kanal na soja 'yan arewacin Najeriya sun kai 450 wanda ya sauke su akan mulki. You understand? Ya ɗauki duk wani kayayyakin faɗa wanda suke arewacin Najeriya, wanda suke Biu, wanda suke Kaduna, duka ya kai su Lagos. Ya ce wai zafi ya yawa arewacin Najeriya, wai za su tashi, don haka dole a kai su ƙarƙashin kogi inda sanyi yake. Ya yi dabara ya kwashe duk wani kayan faɗa a arewacin Najeriya. So Obasanjo yana cikin mutanen da suke gaba da arewacin Najeriya, ba sa son mutanen arewacin Najeriya. Shi ya sani, shi ya gwammaci Bola Tinubu ya ci gaba da mulki da wani ɗan arewacin Najeriya ya zama president, sai dai mataimaki, amma baya so ɗan arewacin Najeriya ya zama president, sai dai ya zama mataimaki. So Obasanjo, an gane ka, 2027 duk wani maƙarƙashiyanka, duk wani munafurcinka, duk wani muguntanka ba zai yi nasara ba. Allah yake ba da mulki, kuma mu mun yarda cewa insha Allahu Atiku zai ci primary election kuma zai ɗauki Obi kuma za su yi nasara da yardan Allah. Ba abin da za ka iya yi, kai ɗan adam ne, bakka da wani power, Allah ne yake ba da mulki. Duk abin da za ka yi ba za ka yi nasara ba wallahi, insha Allah. Allah ya sa mu dace.